ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya maido mu a wannan majalisi namu a nan Masjidut Taqwa da ke Niamey 2000 Rond-Point ta gabata, inda za mu ci gaba da karatu a cikin sharhin littafi na Thalathatu Usul, wallafar babban malami al'allama Muhammad bin Salih al-Uthaymin, daga Usulu Thalatha kuma wallafar Shaykh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Na muna nan muna bayani, muna karanta bayanai game da alamomi wanda za su sa bawa ya san Ubangijinsa, wanda wannan zai ja shi zuwa ga bauta masa shi kaɗai, saboda wannan shine maksudin zuwansa duniya, shine wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Muna karanta ayoyi da bayanai da suke nuna, wanda da su zaka gane girman Allah da matsayinsa da ɗaukakarsa. Bayan mun ga wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamar, la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar, wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Mun karanta sharhi ko game da wannan. Za mu tashi inda ya ce wa qawluhu, ay min al-adillati ala anna Allah khalaqa as-samawati wal arda qawluhu ta'ala. Kenan daga cikin dalilai waɗanda suke nuna Allah shine ya halicci samai da ƙasa, faɗarsa da ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-arshi yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafitha wash-shamsu wal-qamaru wan-nujumu musakhkharatun huwa an-nujumu musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal-amr tabarakallahu rabbul alamin. Wannan aya Allah ke cewa inna rabbakum, lalle Ubangijinku shine wa Allah, alladhi khalaqa as-samawati wal arda, wanda ya halicci samai da ƙasai, fi sittati ayyam, a kwana shida, thumma stawa ala al-arsh, sannan ya daidaita akan al-arshi, yughshi al-laila wa yughshi al-laila an-nahara, yana rufe ini da dare. Ma'ana in dare ya zo sai rufe, sai lulluɓe hasken ini kenan. Ya tulubuhu hafitha, yana neman shi da gaggawa. Wa shamsa wal qamara, sannan shine ya halicci rana da wata, wan nujuma da taurari, dukkan su musakhkharatin bi amrihi, horarri ne, an hore su da umarnin Allah. Ala lahul khalq wal amr, to ku saurara, ai shine ke da halitta kuma shi ke da umarni. Tabarakallahu rabbul alamin.
Albarkacin Allah sun yawaita, shine ubangijin talikai. Da ya ce ai wa qawluhu ay min al-adillati ala anna Allah khalaqa as-samawati wal ard, qawluhu ta'ala inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, al-aya wa fiha min ayati Allah. A cikin wannan aya akwai dalilan da suke nuni ga girman Allah da ƙudurarsa. Na farko ya ce awwalan inna Allah khalaqa hadhihi al-makhluqat al-azima fi sittati ayyamin. Abu na farko da za a lura da shi shine lalle Allah shi ya halicci wayannan sammai, dukkan wayannan halittu masu girma da aka zana a cikin ayar, a cikin kwanaki guda shida. Mala ya ce walau sha'a, da kuma Allah ya ga dama, la khalaqaha bi lahdatin, da ya halicce su a kibtawa, a ɗan lokaci takaitacce, gwalgwadon ƙasa da kiftawar ido ma. Walakinnahu, sai dai shi Allah, rabatal musabbabat bi asbabiha, Allah ya kulla alaka tsakanin abubuwa da suke faruwa da sababinsu, kama taqtadihi hikmatuhu, kamar yanda hikimarsa ta tabbatar da shi, kamar yanda ya dace da hikimarsa kenan. Ma'ana Allah da ya ce ya halicci sammai da ƙasa da abin da ke cikinsu a cikin kwanaki shida, ba wai don Allah ya buƙaci ko Allah ba zai iya su ƙasa da kwana shida ba ne. A'a, tsari ne kawai, ganin damarsa. Da ya ga dama, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Da Allah ya ga dama sai halicce su a ƙasa da ibtar ido. Wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Duk wani halitta, duk wani abu da Allah zai yi, in ya ga dama yana iya shi a ƙasa da second guda. To amma da ya ce yayi kwana shida, wannan malamai suka ce dan Allah ya nuna mana wato mi kulla alaka tsakanin abubuwa da suke faruwa da mafarinsu, wanda wannan akwai hikima ciki. In za ka yi abu sai ka tsara shi, ce bayan ka yi haka sai ka yi haka, bayan ka yi haka sai ka yi haka. Abu na biyu shine annahu stawa ala al-arsh. Shine abin lura na biyu shine lalle shi Allah ya daidaita akan al-arsh, ai ala alaihi uluwan khassan bihi. Ma'anar shi shine Allah ya ɗaukaka akan al'arshi, ɗaukakar da ta dace da shi, kama ya liƙo bi jalalihi, kamar yadda ya dace da ɗaukakarsa, wa azamatihi, da girmansa. Wa hadha unwanul kamal, wannan kuma unwani ne, ma'ana abin da ke nuni ne game kamalul mulk, kamalan mulki, cikar mulkin Allah da batsewa, wa sultan, da kuma ƙarfin iko. Thalithan kenan. Na uku shine annahu yughshi al-layla an-nahar. Lalle shi Allah yana lulluɓe ini da dare, kuma yana lulluɓe dare da ini. Yughshi al-layla an-nahar, yukawwiru al-layla 'ala an-nahar wa yukawwiru an-nahara 'ala al-layl. Yana jirkita su, in wanga ya zo sai kore wanga, in wannan ya zo sai kore wannan. Yughshi al-layla an-nahar, yana lulluɓe ini da duhun dare, hasken ini sai ya rufe shi da duhun dare. An yaj'ala al-laila ghisha'an lin-nahar, shine tafsirin, shine an yaj'ala al-laila, shine ya sanya dare ghisha'an lin-nahar, malullubi ga ini, ay ghita'an lahu, shine labule gare shi. Fa huwa kathawbi, sai ya zamanto kamar tufafi ne, yusdalu ala daw'in nahari fa yughatihi, wanda ake ruho shi akan ini, akan hasken ini, sai ya rihe shi, sai ya lulluɓe shi ke. Rabi'an, Na huɗu shine annahu ja'ala ash-shamsa wal qamara wan nujuma mudhallalatin bi amrihi. Shine lalle Allah ya sanya rana da wata da taurari horarri da umarninsa. Jalla sultanuhu, mulkinsa ya girmama, bi amrihinna bima sha'a, ta hanyar yi musu umarni da abin da ya ga dama, li maslahatil ibad, domin abin da ke gyara rayuwar 'yan adam. Duka wannan abubuwan Allah ya hore su ne don mutane, don gyara rayuwar 'yan adam. Khamisan, na uku, na biyar kai, umumu mulkihi wa tamami sultanihi, shine cikar ko gamewar mulkinsa da cikar power kinsa, pouvoir kinsa, shine sultan, ma'ana ikonsa. Haythu kana lahu al-khalq, ta yanda ya kasance dama shi ke da halitta, shi ke yin halitta, wal amr, kuma shi ke ba da umarni, shi zai ce a yi, shi zai ce a bari. La li ghairihi, ba waninsa ba. Ma'ana Allah bai bar ma wani ya halitta ba, sannan da ya yi halittar bai bar ma wani ya gudanar da halittar ba, ya yi umarni da abin da ya kamata a yi da abin da ya kamata a bari. Allah shi ya ɗauki nauyin yin halitta, kuma shi ke umarni da abin da halitta ya kamata ta yi, ba waninsa ba. Abu na shidda, umumu rububiyyatihi lil alamin kullihim. Abu na shidda da za a lura da shi shine gamewar rububiyarsa ga talikai gabaki ɗaya. Dukkan talikai Allah shine ubangijinsu, shi ke halittarsu, shi ke mallakarsu, shi ke gudanar da al'amarinsu, ba wani daban ba. Mun gane? Sai malam ya ce war rabbu huwa al-ma'budu, ma'ana cikin matani kenan. War rabbu huwa al-ma'budu, ya ce ar-rabb huwa al-ma'bud, shi ar-rabb shine abin bautawa, abin da ake bauta ma. Sai mai sharhi ya sauka ƙasa, ya ce yushiru al-mu'allif rahimahullahu ta'ala ila qawlihi ta'ala inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal amr tabarakallahu rabbul alamin. Sai ya ce farrabb, da ya ce rabbul alamin kinnas kina ar-rabb huwa al-ma'budu, shi ar-rabb shine abun bauta, ai huwa alladhi yastahiqqu an yu'bada. To abin da za mu ganewa, abin da ya ce, abin da yake so ya nuna mana nan shine ar-rabb, shi ai ar-rabb wanda shine ubangiji, wanda ya halicci sama da ƙasa da abin da ke cikin su da kuma gudanar da al'amarinsu. To wannan shine al-ma'budu. To abin da yake ni shine al-ma'budu bil haqq, ma'ana shine yastahiqqul ibada. Shine yasa ce ai allazi, ai huwa alladhi yastahiqqu an yu'bada. Ma'ana ce da yake farrabu huwa al-ma'bud, abin da zaka gane shine farrabu huwa al-mustahiqqu lil ibadati, ko da bai faɗe shi ba, amma abin da yake nihi kenan, yana nihin to wanda shine ubangiji, to shine kadai ya cancanci a bauta masa. Aw huwa alladhi yu'badu listihqaqihi lil ibadati, ai shi kadai ne ake bauta ma dan mi cancantarsa da ibada. Duk wani abu da aka bauta ma kuma bayan sa, to ba an bauta masa ne ba bisa cancanta ba, amma wanda ya cancanci ibada shi kadai shine ar-rabb, shine Allah makaɗaici. Yawa laysa ma'ana anna kulla man ubida fa huwa rabbun. Ma'anar ba wai shi ba ne a ce duk abin da aka bauta ma sai a ce shi ma rabbu ne, a'a, ba shi ya kamata mu gane ba. Ma'ana wanda ya cancanci a bauta masa shine ar-rabb, ba wai yana nufin duk abin da aka bauta ma ba shine ar-rabb. Mun gane ko? Shine ce walaysa ma'ana anna kullu man ubida fa huwa rabb. Ma'anar ba wai ana nihin ba duk abin da aka bauta ma to shine ubangiji. Yace fal aliha, ya ce dan su gumaka da aka bauta ma, allati tu'badu min dunillahi, wanda ake bauta masu kuma bayan Allah, wattakhadha ibaduha arbaba, wanda waɗanda suke bauta musu suka ɗauke su abin bauta arbaban, kamar Ubannin giji min dunillahi, kuma bayan Allah, laysat arbaban. A haƙiƙanin gaskiya ai su ba su ne ke halitta ba, ba su ke gudanar da halitta ba. Don haka ba su cancanci bauta ba. Ya ce war rabbu huwa al-khaliqul maliku al-mudabbiru li jami'il umur. War rabb ai ar-rabb, wanda shine cancanci bauta, shine wanda al-khaliq yake halitta, al-malik wanda ke mallaka, al-mudabbiru wanda ke gudanar da al'amari, li jami'il umur, wanda ke gudanar da dukkanin al'amurra. Mun gane wannan gabar? Sai ce wa dalilu, dalili kuma, ai ad-dalilu ala anna ar-rabb huwa al-mustahiq lil ibada. Dalilin da ke nuna cewa lallai ar-rabb shine ya cancanci a bauta masa, fadarsa da ya ce mi da ya ce wa dalilu qawluhu ta'ala: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Dalili shine Allah yake cewa in ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ubudu rabbakum, to ku bauta ma ubangijinku. To sai ya fassara wane ne ubangijin, sai ce allazi khalaqakum, shine wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, ya halicci waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, idan kuka bauta masa za ku samu takawa kenan. Sannan sai ya ƙara da bayyana wane ne shi wannan rabbu, ke ce allazi ja'ala lakumul arda firasha, shine ya sanya muku ƙasa ta zamanto shimfiɗa, was samaa bina'an, sama kuma ta zamanto gini, wa anzala minas sama, ya saukar daga sama, ma'an, ruwa, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, sai ya fitar da shi, ma'ana daga da ruwan, a sanadiyar sabkar da ruwan nan sai ya fitar da minas samarati, daga 'ya'yan itace da kuma dukkan nau'i na mi, dukkan nau'i na ciyawa da ƙwaya wadda ake amfanuwa da ita, rizqan lakum, a matsayin mi, abincinku kenan, mata'an lakum wa li'an'amikum, abincinku ku da dabbobinku. To sai ce fala, dan haka fala taj'alu lillahi andada, dan haka kada ku sanya ma Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamun, alhali ku kun san shi kadai ne ya cancanci bauta, shi kadai ne ubangiji, shi kadai ne mai halitta. Duk abubuwan da aka zano a cikin wannan ayar Allah kadai ke yin su. To tunda kun san shi kadai ke yin su, to kada ku haɗa shi kuma da wani, alhali kuna da wannan sani. Sai mu koma sharhi. Malam ya ce annida'u marju'un li jami'in nas min bani adama. Da Allah ya ce ya ayyuhan nas, sai malam ya ce wannan kira na ya ayyuhan nas, wannan ya shi ake ce ma ya unnida, ya ta kira, ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Kuma wannan kiran ya shafi dukkanin 'ya'yan adam. Amarahumullahu azza wa jalla an ya'budu, Allah sai ya musu umarni da su bauta masa shi kaɗai, wahdahu la sharika lahu, yana suna kaɗe tashi ba tare da haɗa shi da kowa ba. Fala yaj'alu lahu andada, dan haka ya kira su kada su kuskura su haɗa shi da wasu kishiyoyi wajen bauta. Wa bayyana annahu, sai Allah ya yi bayani da cewa shi kaɗai ne ya cancanci bauta saboda kasancewarsa shi ne mahalicci, shi kaɗai ba ya da abokin tarayya a haka. Shi ne ce wa bayyana annahu innama istahaqqa al-ibadata, innama istahaqqa al-ibada likawnihi huwa al-khaliq wahdahu la sharika lahu. Sai nuna musu da cewa lallai shi ne ya cancanci ibada shi kaɗai saboda kasancewarsa shi kaɗai ne mahalicci, baya da abokin tarayya. Ƙaulu cikin maganarsa da ya ce allazi khalaqakum, da Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum. Wannan ayoyin suna cikin suratul baqara. Mun gane ko? A cikin suratul baqara Allah madaukakin sarki farkon mutane da ya sifanta su ne muminai. Bayan alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, sai ce allazina yu'minuna.
Da ya ce hudan lil muttaqin, sai sifanta su, shine alladhina yu'minuna bil ghaibi. Bayan ya faɗi makomar cewa da su ne za su ci nasara, sai ce innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ya faɗi sakamakon su, katamallahu ala qulubihim. Sai ce wa minan nasi, sai ya fara zano sifofin munafikai. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Bayan ya gama bayanin su ne, to sai yayi kira na gaba ɗaya da mu'minan da kafiran da munafikai, ya ce ya ayyuhan nasu u'budu rabbakum, ku kadaita Ubangijinku Allah makaɗaici kenan. Sai ce allazi khalaqakum, wanda shine ya halicce ku. Sai ce hadhihi sifatun kashifa, ya ce wannan sifa ce, allazi khalaqakum ai sifa ne gawa ga Allah. Da ya ce u'budu rabbakum, sai ce allazi khalaqakum. Wannan allazi khalaqakum a matsayin sifa yake. Kana iya ka ɗauke allazi khalaqakum sai ka sa mi khaliqukum, u'budu rabbakum khaliqakum. Mun gane ko? Kamar sifa ne ga ar-rabb. Sai ki ce hadhihi sifatun kashifa tu'allilu ma sabaqa. Wannan sifa ce mai bayyana, mai kawo, wanda ke ba da hujja akan abin da ya gabata, ko wanda take kafa dalili akan abin da ya gabata. Dan me za ku bauta ma Allah shi kadai? Dan shi ne ya halicce mu shi kadai. Shine ta'lil kenan. Sai kamar wannan da aka ce ubudu rabbakum, kamar kun yi tambaya ne, dan me za mu bauta ma Allah, dan me za mu bauta ma Ubangijinmu? Sai aka ce muku dan shi kadai ne ya halicce ku, shi kadai ya halicce mu, ya halicci sama, ya halicci ƙasar da kuke amfanuwa da ita, ya halicci saman da take muku ruhi, ya halicci ruwan da yake saukarwa, ya halicci itacen da suke tsiro kuna ci. Kenan kamar an ba ku dalilin menene yasa Allah kaɗai za ku bautata ma. Sai ce dan shi kaɗai ne ya halicce ku, shine allazi khalaqakum. Shine ce hadhihi sifatun kashifa tu'allilu ma sabaq. Wannan sifa ce mai yayi abun nan shubha, mai kawo haske, wanda ke zama dalili akan abin da ya gabata. Mun gane ko? Na cewa ai u'buduhu li'annahu rabbakum, ma'ana shine ku bauta masa saboda shine Ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda shine halicce ku. Famin ajli kaunihi ar-rabb al-khaliq kana laziman alaikum an ta'buduhu. Sai kasance kenan li'annahu rabbakum alladhi khalaqakum, to min ajli kaunihi, saboda kasancewarsa ar-rabb shine Ubangiji, al-khaliq wanda shine mai halitta, kana laziman, sai ya zama dole a tilas, sai ya lazimta muku, ya zama lazimi akan ku kenan an ta'buduhu, ku bauta masa. Walihada, saboda haka ne naqulu, za mu ce yalzamu ko yalzamu kullu man aqarra bi rububiyyati llahi an ya'budahu wahdahu. Ya zama dole akan duk wanda ya tabbatar, ya yarda da cewa ya yarda da rububiyya, duk wanda ya yarda da rububiyya to ya zama tilas ya bauta ma Allah shi kadai. Wa illa kana mutanaqidan, idan bai yi haka ba ya zama mai tufka da warwara. In ka ce ka yarda Allah Ubangijinka ne, shine kadai mai halitta, shi kadai ke mallakar komai, shi kadai ke gudanar da al'amari, sai ka koma kana bautar wani, to ka zama kawun mai tufka da warwara. Yaushe ne zaka ce Allah kadai ne yake wannan, kuma in ka tashi bauta sai ka hada da wani? Shi yasa wannan maganar mu lura da ita. Yace wali hadha, ya ce saboda wannan ne na qulu, za mu ce yalzamu kulla man aqarra bi rububiyyati llahi an ya'budahu wahdahu la sharika lahu. Dan haka za mu ce ya zama dole a dukkan wanda ya yarda da rububiyya to ya bauta ma Allah shi kadai. Wa illa kana mutanaqidan, in bai haka ba ya zama mai tufka da warwara, ya zama mai contradiction. Yaushe zaka ce Allah shi kadai ne mahalicci, ka yarda shi kadai ke arzuta, ka yarda shi kadai ke duk abu na rububiyya, ka yarda, amma in ka tashi bauta kuma sai ka hada da wani. In kai haka ka yi tufka da warwara.
Sai mu ci gaba, ya ce wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Sai ya ce ai min ajli an tasilu ala taqwa. Wannan bautar da aka ce ku yi, ya ce ku yi ta don ku samu taqwa. At-taqwa shine ce wattaqwa hiya ittikhadhu wiqayatin min azabillahi azza wa jalla bittiba'i awamirihi wa ijtinabi nawahihi. At-taqwa, abin da ake nihi da at-taqwa shine rikon kariya, abin da zai kare ka daga azabar Allah ta hanyar aikata abin da Allah ya maka umarni da kuma barin abin da ya hana ka. Idan kai wannan, zaka zama mai takwa. Takwa shine kamar ka ɗauki wani bouclier ne wanda zai kare ka daga azabar Allah. Ai mun san bouclier ko? Bouclier shine in ana yaƙi da, in ana yaƙi mutum ko gilet pare-balles kana ce mishi bouclier, ko kuma wani su anti-émeute in sun zo za su zo da wani vitre ne ko, wanda ko an jeho dutse za su tare dutsen bai kai gare su. Me zai hana dutsen ya kai gare su? Wannan to ya zama wiqaya. To attaqwa ita ma wiqaya ce, kamar abin da zai kare ka daga azabar Allah. In azabar Allah ta tunkaro ka, sai wannan abin ya kare ka. Saboda me? Saboda kana bin umarnin Allah, kana barin abin da Allah ya hana. In kai wannan, sai Allah ya baka wannan kariya. Sai ce allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, ay ja'alaha firashan wa mahdan nastamti'u fiha min ghairi mashaqqatin wala ta'abin, kama yanamu al-insanu ala firashihi. Allah ya ce shine ya halicci ƙasa domin mu, firashan, a matsayin shimfiɗa. Shine ce ai ja'alha, Allah ya sanya ƙasa ta zamanto wata shimfiɗa wanda muke jin daɗi game da ita ba tare da shan wahala ba ko gajiya. Kama yanamul insanu ala firashi, kamar yanzu mutum ya je kwanta bisa gadon shi, ai za ka ga zai huta ne, ba wani wahala zai sha. Za ka kwanta bisa gado, jikinka ya sake, babu wani tangal-tangal, babu wani wahala, za ka ma samu hutu ne sakamakon. To Allah ya sanya mana ƙasa ta zama shimfiɗa. Was sama'a bina'an, sai ya sanya sama ta zamanto gini. Ai fawqana, li'anna al-bina'a yasiru fawqa al-masa'i, fawqa as-sama', li'an fawqana, ay fawqana, ay ya sanya shi saman mu, li'anna al-bina'a yasiru fawqa as-sama' bina'an li ahli al-ard, saboda gini yana kasancewa a can sama ko in an yi gini yana komawa sama ne, yana rufe wanda, saboda gini aka yi ba rufe sama ba, ai kamar bai zama gini ba yanzu. Li ahli al-ard, sai ya zama rufi ga mutanen ƙasa. Wa hiya saqafun mahfuzun, shi kuma saman nan, ita saman nan ta zamanto saqaf, wani rufi ne mahfuz wanda aka kiyaye shi, aka tsare shi. Kama qala ta'ala: waja'alna samaa saqafan mahfuza wa hum an ayatiha mu'ridun. Allah ce mun sanya sama ta zamanto rufi, kuma rufi ne kiyayayye wanda aka tsare shi. Wa hum an ayatiha mu'ridun, amma su game da ayoyinta masu kawar da kai ne. Mutane ba su tsaya su lura da ayoyin Allah a cikin halittun shi na sama da ƙasa. Sai Allah ya ce wa anzala minas sama'i, kuma ya saukar da ruwa daga sama. Ai anzala minal uluwi minas sahab ma'an tahuran, kama qala ta'ala: lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimun. Yace ai anzala minal ulu, ya saukar daga sama, minas sahab, daga girgije kenan, ma'an, wani ruwa, tahuran, ruwa mai tsarki, kamar yadda ce lakum, ya saukar da shi domin ku, minhu sharabun, daga cikin shi akwai wanda kuke sha, wa minhu shajarun fihi tusimun, akwai kuma wanda kuke shayar da itace da shi. Kaga ruwa yana amfanin shi baka Kusan rayuwa a doron ƙasa ba ta yi sai da ruwa. Mutane ruwa suke sha, dabbobi ruwa suke sha, icce ruwa zai sha ya tsiro. Shi yasa in an samu ruwa za a sha daga ciki, za a ba dabbobi, za a shayar da itace. Sai ya ce mi fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum, ay a'ta'an lakum. Sai ya fitar da ta hanyar ruwan nan, sai ya fitar da min ath-thamarat, daga dangin tsirrai da 'ya'yan itace, abin da yake zamantowa abinci gare ku. Shine rizqan lakum ay ata'an lakum. Wa fi ayatin ukhra, kamar baiwa yayi muku baiwa da shi, ya zamanto arzikinku da Allah ya muku baiwa da shi. A cikin wata aya kuma Allah yake cewa mata'an lakum wa li'an'amikum, ya zamanto abin jin daɗi gare ku da dabbobinku, ku da dabbobinku. Duk wani abinci da ɗan adam zai ci ko dabbobi za su ci bai wuce ba abin da ruwa zai sauka ƙasa ta tsirar da shi. In akwai wani ban da shi sai ka faɗi. Menene mutum yake ci ko dabba ke ci wanda ba mafarin shi ba ruwa ba ne ya sauka ƙasa ta tsirar da shi? Sai ka faɗi miji. Ha? Akwai abincin da mutum yake ci, amma in ka bi salsala baya da alaƙa da abin da ƙasa ta tsirar da shi a sakamakon saukar da ruwa da Allah ya yi. Akwai shi? Babu. Shi yasa duk ƙarya 'yan adam da Allah ya bar ruwa shikenan, da an tsotse ruwa shikenan. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. In Allah ya tashi mana uquba ba sai an tayi nisa ba. Yanzu ruwan gaba ɗaya ma ba ma ya janye shi, ya sa mishi, ya maida shi mai gishiri kaɗai. Aiki ya zama babba, don da in ka sha shi da gishiri cutar da ke zai.
Wala akwai ayar da Allah ke cewa ja'ala ma'a kulli shay'in hayy.
Ha? Waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayyin. Afala? Dan haka Allah ce duk wani abu mai ra'ayi Allah ya halicce shi ne da ruwa. Mata'an lakum wa li'an'amikum, ma'ana abin da Allah ya fitar da shi sakamakon saukar da ruwa ya zamanto abincinmu, abin jin daɗin mu, mu da dabbobinmu. Sai Allah ya ce fala taj'alu lillahi andada. Dan haka ya ce ai la taj'alu li hadha alladhi khalaqakum, to kada ku sanya ma Allah da shi ne muku wa'annan abubuwan duka da aka zano shi kadai, ba wanda ya kama mishi. To kuma kar ku hada shi da wani wajen bauta. Gwargwadon yadda shi kadai ya muku wa'annan ayyuka na amfanin rayuwarku.
To shi za ku bauta wa.
Yawwa, kenan kuma in kun tashi bauta ya zama to shi kadai za ku bauta ma. Kar ku mishi godiyar maye. Mene godiyar maye? Eh.
Godiyar maye haka ne.
Shi yasa a wata aya ce daraba lakum mathalan min anfusikum hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka. Ha? Hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka min ne ma ayar? Daraba lakum mathalan min anfusikum hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka fa antum fihi sawa'un takhafunahum ka khifatikum anfusakum. Allah ce ku bani labari, ya buga muku misali, hal lakum mimma malakat aymanukum, yanzu a cikin Allah da abin da Allah ya mallakar muku na bayi akwai wani da yake tarayya da ku, fa antum fihi sawa'un, ta yadda ku da shi duka ɗaya ne, takhafunahum ka khifatikum anfusakum, ta yanda kuna tsoron su kamar yadda kuke tsoron kawunanku. Kamar ko kuma inda yake daraba lakum mathalan, daraba Allahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisun wa rajulan fihi rajulun wa rajulan salaman lirajulin hal yastawiyani mathala. Ko a bayin mu yanzu kana da bawa, yanzu ka yarda wani ya zo ya sarrafa shi yadda yake so, kai kana kallo.
Ko ka ɗauki matarka, a ce matarka ba matarka kai kaɗai ba ce, yanzu ka yarda ka haɗa kai da wani? Ha? A yato ya za a yi kuma a ce wajen bautar Allah an yarda a yi tarayya? Kenan kaga a bawa ba ka yarda, a matarka ba ka yarda wani ya yi tarayya da kai, to sai ka yarda a yi ma Allah tarayya a wajen bauta. Ha? Ji ai la taj'alu li hadha alladhi khalaqakum, ma'ana shine to kada ku sanya ma wannan wanda shine ya halicce ku, wa khalaqal ladhina min qablikum, kuma ya halicci wanda ma suka gabace ku, wa ja'ala lakum al-ardha firashan, sannan ya sanya muku ƙasa a matsayin shimfiɗa, was samaa bina'an, kuma sama ta zamanto gini, wa anzala lakum minas sama'i ma'an, kuma ya saukar muku daga sama ruwa, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, ya fitar da shi a sakamakon ruwan nan, ya fitar muku da mi? Da 'ya'yan itace da tsirrai, ya zamanto arziki gare ku. To la taj'alu lahu andada, to kada ku sanya masa kishiyoyi, ta abudunaha, wanda za ku riƙa bauta musu, kama ta abuduna Allah, kamar yadda kuke bauta ma Allah, au tuhibbunahum kama tuhibbuna Allah, ko ku koma kuna son su kamar yadda kuke son Allah. Ke ce fa inna zalika ghayra la'iqin bikum, in kun yi haka wannan abu bai dace da ku ba, la aqlan wala shar'an, a hankalce da a shari'ance wannan abun bai dacewa mai hankali yayi shi. A hankalce ma bai kamata mutum yayi shirka ba, tunda ka daidaita wanda yake wa'ancan abubuwan shi kaɗai da wanda bai yi, ai zalunci ne. Shi yasa Allah ya ce inna shirka la zulmun azim, ba ƙaramin zalunci ba ne da wanda shi kaɗai ya yi halitta, ya yi arzita ka, yi maka ƙasa inda kake nan za ka nemi abinci, nan za ka kwana, nan za ka yi tafiya, ya rufe ka da sama, a cikinta ke da wata da ranar da take haskaka ka, daga cikinta ake samun ruwa wanda zai sauko a fitar maka da abinci. Kuma wannan ba wanda ke yi sai Allah shi kaɗai. Kuma a ce wai kai in ka tashi bauta za ka haɗa kuma Allah da wani, ai ba ƙaramin zalunci ka zo da shi. A hankalce ma wannan ba zai yi ba, ko hankali lafiyayye ba ya yarda da shirka ba, balantana shari'a. Shari'a ta ce ka a yi shirka. Hankali ma in an yi tunani mai kyau za mu gane da hankali ma bai dace ba a yi shirka. Mun gane ko? Wannan kuma za ka gani a muna ɗabbaka wannan a harka ta duniya. Ba mu son shirka a harka ta duniya, kamar yadda na ce mutum bai son matar shi haɗa ta da wani. Haka wani mai iko bai so a ci shi da wani. Shi yasa yanzu a ƙasa guda ana samun shugaba biyu, wannan ya ce shugaba ne, wannan ya ce shi. Ko da a ce wannan ya yi da safe, wannan ya yi da maraice, ana suna yarda? Ha?
Wanda na farkon da mutum ya wani baya gare shi.
Aha. To ya za a ce to shi Allah a yarda a mai shirka, alhali a mutane ma a haɗa su da wani a cikin abin da Allah ya danka musu na ɗan wani lokaci an ce bai yiwa. Ha? To za ka ga a duniyance ba mu yarda, wasu abubuwan ba mu yarda da su ba. Yanzu a Faransa an ce an kama wasu mutane, an gurfanar da su gaban kotu ko? Me suka yi? Wai sun ci mutuncin matar shugaban ƙasa Emmanuel Macron. Sun ce matar shi ko ba mace bace ko menene, ko ba ita bace, namiji ne ko ma mace. Yanzu aka kamo su, za a tuhume su. Amma kwanakin baya suke cewa wai mutane suna da incin su zagi annabi, wai incin le droit de blasphémer, ils ont le droit de blasphémer. Kenan yo shi wanga in dai droit de blasphémer ne, shi ma wanga su bar su sai droit. Ha? To kaga a nan kaga sun nuna ba su yarda ba, amma a can sun yarda. Wannan a hankalce yana yi. In ka ce ka yarda a ci mutuncin kowa a zauna lahiya, to don mi an ci mutuncin matar shugaban kasa ba a zauna lahiya? Ka ce a ci mutuncin mutunan da a duniya akwai da miliyar de person wanda su wannan mutumin ya yi uwayensu ma daraja a wurin, ya yi uwayensu matsayi a wurinsu, a idonsu. Ka ce ana iya cin mutuncin shi a zauna lahiya.
Sai wata ƙasa ma ka ce in an taɓa ta za a tuhume ka. To kaga su ma ba su ma yarda da abin da suke ba, su da ma logique. Su ma ya tanaqadun, suna tanaqudi ne, se contredisent. Eh, kun ce akwai incin a faɗar albarkacin baki, akwai incin le droit de blasphémer. Wai blasphémer wa wai droit de blasphémer. Kan ina droit, ina blasphémer? C'est des choses différentes, contraires. Déjà, c'est kamar ka ce c'est le droit de crime. Tunda blasphémer, in dai ba sake mishi définition ba, ko dictionnaire ka diba, blasphémer c'est pas, ai ba wani abun ƙwarai ba ne. Blasphémer, c'est, hein? C'est insulter des gens avec des, c'est désacraliser quelque chose de sacré. Wani abu ne sacré kawai ka zage shi. Ba ma wani abu wanda ke da ƙaramin matsayi ba fa. Shi blasphemy sai abin da ke da daraja, in ka ci mutuncin shi sai a ce kai blasphemy. To wai ana da incin wannan, amma na ƙasa da shi wai baka da incin ka ce ha? Ba gashi nan ba, ba su ne ke démocratie, droit de l'homme, amma yanzu kawai wani da ya rasa pétrole sai je ya kai wata ƙasa hari kawai, sai ya ce ikon ya koma ƙarƙashin shi kawai. Wai su ne 'yan droit de l'homme, su je su farma mutane, su kashe na kashewa, su ɗau kama na kamewa, su ɗaure na ɗaurewa, su ce za su hukunta shi. Kuma kai yanzu a ƙasar ka in ka ce za ka yi haka nan a ce baka da inci, wai ka take droit de l'homme. To wai shi l'homme kin nan, waye l'homme kin nan da ha? Su kaɗai ne suka san shi. Mu dai har yanzu mun kasa gane wannan wai l'homme kin nan da ke da droit, tunda su in sun tashi dai ba mu ganin suna ba shi droit kin. Kenan l'homme kin nan iri-iri ne kenan. Ha? Akwai irin nasu, akwai irin namu. Allah kiyaye. Sai ya ce, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Wannan wa antum ta'lamun, ai ta'lamuna annahu la nidda lahu. Ai tare da sanin kun san tarai cewa babu wani wanda yake abokin tarayya ne ga Allah. Yace wa annahu biyadihi al-khalq war rizq, kuma lalle kuma kun san a hannun Allah kaɗai arziki da halitta da gudanar da al'amari yake ko? To fala taj'alu shuraka'a fil ibadati. Dan haka kada ku masa, ku haɗa shi da wani a cikin ibada. Tunda kun riga kun san baya tarayya da kowa wajen halittarsa da gudanar da al'amari, to in kun tashi bauta hallo shi ma kar ku haɗa shi da komai. Wannan shine zai zama kuna da logic. Amma ba haka nan ba kun zama masu tufka da warwara. Sai ya ce lokaci ya yi ko? To, lokaci ya yi, ina ga nan za mu dakata. Inda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.